Aminullah, Aminullah, Aminullah. Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba.
Alhikima, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga ka sha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Ɗaya ta ɗara goma.
Alhikima.
Mata mai himma.
Alhikima.
Kanmu za mu wakima.
Alhikima.
Mu muta da ikama.
Alhikima.
Mu tashi da hanzari mu wuce babbar santar ga.
Alhikima.
Kyakkyawan magani za su yi mana ba wata burga.
Alhikima.
Ni dai canza na je mai gida na kai ma dirga.
Alhikima.
Birnin mu da ƙauyuka al'umma
Aminullah kaya na fara da kayan ban haushi.
Na shiga uku.
Ke, menene wai? Me ya faru, me aka miki kuma?
Ya tabbata, Abba aure zai ƙara.
Aure? To wallahi ba dai a nan gidan ba. Ba a nan gidan ba.
Yarinyar nan fa har gobe Aminin Lahi take so, kuma a gaban Abba ma ta gaya masa Aminin Lahi take so.
To sai me? Aminullah ba mutum ba ne da ba za a so shi ba?
Shi fa nake so, kuma wallahi ba zan iya haƙura da shi ba. Idan an ce in haƙura da Aminullah, to tabbas ina gaya muku zan mutu.
Ke, saurara ki ji, ba na son shashancin banza da wofi, kin ji?
Shashanci kuma?
Shashanci ne mana. Da an yi magana sai ki ce wa mutane za ki mutu? Saboda kawai mutuwa ita ba ta da wahala? To bari ki jin gaya miki, idan za ki mutu so dubu ki dawo, za a ci gaba da rayuwa, ba kuma daina za a yi ba. Ina nufin abin da nake gaya miki, wannan yarinyar Aminullah za ta aura.
Yanzu momi kin gwammaci gwara ki rasa ni kenan?
Bari ki jin gaya miki, kin rayu tun kafin ki san Aminullah. Haka kuma yanzu za ki ci gaba da rayuwarki mai kyau ko bayan kin rabu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ni kan mutuwa zan yi.
Sai ta komo yunwa ke sawa kan a
Wai kai mai isa ne babu alkhairi a tattare da kai ko musƙala zarata. Babu alkhairi a tattare da kai da duk wani guri da kake ziyarta sai ka je ka barbaɗa tsiya a wajen.
A'a Alhaji, a'a, ya isa. Ina ganin girman ka daidai gwargwado kuma ina daraja ka daidai gwargwado. Bai kamata ka dinga aibata ni irin wannan ba a matsayin ka na wanda ka min halacci a rayuwata, haka zalika yarka ma ta min halacci. Wannan abin ba zan iya ɗauka ba gaskiya. Kamar yadda kake ganin yarka tana da daraja, haka zalika ni ma ɗa ne mai daraja a gurin iyayena. Saboda haka ɗa bai fi ɗa ba, sannan kuma daraja ba ta fi daraja ba.
To, to, faɗa min magana. Wai kai nan wuyanka ya kawo ƙwari ko? Faɗa min magana.
Ba magana wuyana ya ƙwari ba ne, magana ce ta gaskiya domin Allah. Ka umarce ni da ta fita daga rayuwar yarka da kuma rayuwarka, kuma na yi hakan. Saboda haka kai ma a yanzu ina roƙonka da ka yi haƙuri ka ƙyale ni na yi rayuwata cikin nutsuwa da salama dan Allah.
To shikenan. Allah isa wannan maganar ni dai na gaya maka, ka kuma san karo na da kai ba daɗi. To wallahi ina gaya maka, ka tabbatar ka yi nesa da ni da duk wani abin da ya shafi iyali. Wallahi idan muka sake karo da kai, idan ka sake muka sake karo da kai, billahi azimu zaka ji ba daɗi, idan ba ni da daɗi ko muska da daɗi.
Aminu.
Na yadda, na ji, kuma insha Allahu zan baka mamaki. In dai yarka ce Azima, na fita daga cikin rayuwarta kamar yadda na gaya maka a baya, kai ma kuma na fita daga cikin rayuwarka. Me shayi? Ba ni da Allah ne a ciki zan sha.
Jabir, gaskiya kwata-kwata wallahi ban ji daɗin akasin da aka samu ba a wannan lokacin.
Haba, haba Awwal. Ai da tuni ya zama ɗan gari a lahira wallahi. Amma billahi lazi bari ka ji na gaya ma. Wallahi na sha alwashi sai na ga bayan Aminullah.
Jabir, in tambaye ka mana.
Ya aka yi Awwal?
Wai shi wannan matsiyacin gayan da muke ta cin buri a kan shi, wai shi ɗan gidan uban wane ne?
Talaka ne fa, mutsiyaci talaka ne fitit wanda ba shi da ko sisi. Ku ƙyale ni da shi, ba zai taɓa kuɓuta ba. Idan kiɗa ya canja, rawa za ta canja.
Wannan maganar ka.
Ko ba haka ba ne Awal?
Haka take.
Wai mutumin ka kwana biyu na ya shiga ne.
Babu abin da yake faruwa da ni, Habib.
Ƙarya yake, akwai abin da yake faruwa da ke.
Ƙarya kuma?
Ƙwarai kuwa. Ya zama dole ki gaya min gaskiya.
Me ya kawo wannan magana kuma, Habib? Ashe rashin yarda da yake tsakanina da kai har ta kai girman haka?
Kin ga dakata. Ai kin daɗe da rushe wannan yardar da aminci da ni da ke. Yanzu kuma ban san me kike nufi da ni ba.
Ban san me kake nufi da ni ba. Dan na fahimci so ake a raba ni da kai ta tsiya-tsiya.
A'a. Ke ce kike so ki raba kanki da ni. Ba wanda yake so ya raba ni da ke ba.
Ni kuma?
Ƙwarai ko ke. Wane ne Aminullah?
Ya aka ka sani?
Amsar da na tambaye ki ita nake so ki bani. Wane ne Aminullah? Faɗa min.
Habib.
Ina jinki.
Zan same ka wallahi. Na ji a jikina zan same ka.
Wane ne?
Aminullah.
Aminullah? Lalle magana ɓoye ta fito fili kenan. Dago kanki ki kalle ni sosai. Yau ranar buɗe magana ce, saboda haka ina buƙatar kanki a sama.
Ba ni da yadda na iya da zuciyata ne. Ka yi haƙuri Habib, ka yafe kurakurai na.
Da me yafi Habib? Da me yafi ni? Da har kike ƙoƙarin komawa da zuciyarki da soyayyarki gare shi gabaki ɗaya.
Ba ni da amsan wannan tambayar taka.
Kina da ita! Kina da ita Hamida.
Ka yarda da ni Habib.
Ina jin tsoron rasa ki saboda ban shirya ma rayuwa ba tare da ke ba. Dan Allah Hamida, ki gaggauta farkawa daga wannan mafarkin da kike yi. Ki buɗe idonki, ki fuskanci masoyinki na gaske wanda baki da kamar shi a duk duniya. Ni ne naki. Na dace da ke, kin dace da ni. Kar ki watsar da buri da muradinmu. Ki tuna rayuwar da muka yi mai daɗi.
Kar ka ga laifina Habib. Na kasa sarrafa zuciyata. Idona ya rufe. Ji nake kamar shi kaɗai ne a duniya.
Na gano matsalar inda take, kuma zan yi maganin abin da kaina.
Me kake nufi?
Duk abin da nake nufi za ki gani da idonki, saboda ba zan yadda a raba ni da ke ba. Duk wuya, duk rintsi.
Aminullah.
Azima.
Na mami.
Ina so za mu yi magana da ke mai muhimmanci.
Na shiga uku.
Ina jinki mama.
Azima, ina so ki yi haƙuri da zaɓinki, wato Aminullah.
Mami, me ya faru kuma?
Saboda sai kin haƙura da Aminullah zan samu damar ci gaba da zama a cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya momi, ba zan iya ba.
Mahaifinki zai iya haƙura da aure matuƙar ya ƙyalla ido ya ga matar da yake so tana gidan mijinta.
Ba zan iya ba. Matuƙar na ce miki zan iya haƙura da Aminullahi, to ina tabbatar miki zuciyata ta yi ƙarya.
Ke kuma sai ki je ki samu wani wanda ya fi Aminullah ki aura.
Ballantana kuma ga wata mace wacce na tabbata bata kai ni ƙaunar shi ba.
To ai ke ƙaunar tashi da kike yi a banza, tunda dakon wahala kike baya tare da ke.
Nagartaccen da ba zai faɗa.
Kin manta wulaƙanci da mahaifinki ya mishi a cikin gidan nan? Ni ko na tabbata in dai Aminullah mai zuciya ne, wallahi ba zai dawo gare ki ba. Sai dai wata kaddara wadda ni a rayuwata bana fatanta kuma.
Gaskiya akwai matsala.
Gagaruma, wallahi gagaruma kuwa matsala, barki jin gaya miki. Kin ji na gaya miki. Saboda dole ne ki haƙura da zaɓinki Azima, matuƙar kina son farin cikin iyayenki a rayuwa ya ɗore. Shine magana.
Shikenan. Na shiga uku ni kuma. Na tabbatar muku komai zai iya faruwa da ni daga nan zuwa kowane lokaci. Mutuwa ta tazo.
Ranka ya daɗe, ai tun da na ga kiranka a wannan lokaci to na san ba lafiya ba.
Ƙwarai ko Ayuba.
Ranka ya daɗe, to wannan wace irin damuwa ce kuma me ya faru?
Ayuba kenan. Yanzu a wannan rayuwar har akwai wanda ya girma damuwa? Duk kuɗinsa, duk girmansa, kowane ne shi, ba wanda ya girme ta.
Ranka ya daɗe, sai kuma na ganka a wani yanayi daban wanda ban saba ganin ka ba. Amma fa na yi mamaki mutum kamar ka a ce kana abota da damuwa.
Soyayya ce.
Soyayya kuma?
Kaga Ayuba, ka shiga hankalinka. Me ka ɗauki soyayya ne? Da wani irin ido kake kallonta?
Ranka ya daɗe, Soyayya ai ta देखा तुम है जब से बस देखा तुमको yara ce, ranka ya daɗe. Sai kuma gashi, ranka ya daɗe, soyayyar da ka ɗauko ta ƙarama alhaki ce wadda kuma bata kai ma ta zo wurin ka ba, ranka ya daɗe. Da inda yanci dai ka duk so jab sai ce, ranka ya daɗe, soyayya. Amma wallahi da zan ganta ido da ido, wallahi da sai na bi ta na jagalgala ta na yanka ta.
Lala malam, ka natsu, magana nake so mu da kai ta hankali.
To, ranka ya daɗe.
Ka san yadda nake son Hamida tare da burin na aure ta da kasance da ita har abada, ko?
Na sani, ranka ya daɗe. Ai da a ce kujerun ofis ɗin nan suna magana, su ma kansu sai sun ba da shaidar kana son Hamida, ba ma ni ba.
Akwai wani lauje a cikin naɗi wanda ban sani ba, amma ina so kai min aiki kai da kanka domin ka taya ni gano wannan abin da yake rufe a cikin langa.
Ranka ya daɗe, ban gane ba.
Yanzu za ka fahimta.
Ni ba na hana ka zuwa gidan nan gurina ba?
Eh, na sani, amma zuciyata ta kasa.
To ina son ka sani an sa min rana da ni da wanda ya fi dacewa da rayuwata.
Ki ai ba wani ba ne ya dace da ke ya aure ki, ni ne na dace in aure ki.
Kai ne?
Eh, amma saboda Allah, dan Allah kar ki kore ni.
Maganar kora ai ba sai na kore ka ba. Amma Abdul, tun da nake a duniya ban taɓa ganin wanda yake shigan min hanci da kudindine ba irin ka.
Hanci kuma kamar ya kenan?
Kamar yadda ka ji. Na fa sani fa ba ni kake so ba. Na daɗe da sanin haka.
Wallahi ina son ki.
Ba ni kake so ba, Abdul. So kake yi ka yi amfani da damar ka domin ka san dukiyar mahaifina. Dalilin haka ne yasa ka janyo jikinka ka zo wai kana son ka aure ni.
Azima kenan. Inda dan wannan dalilin ne, da tuntuni na daina zuwa gurinki. Ko bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Ko ki ce ko dukiyar babanki ko dan wani abu ko ina sha'awar ki. Ai da ba na so da in cika yau ta magana.
Ƙarya kake, Abdul. Ƙarya kake.
Ƙarya kuma?
Ƙarya kake yi.
Ba ƙarya nake yi ba.
To ina son ka sani daga yau rana irin ta yau kar ka sake zuwa gidan nan da sunan guri na ka zo. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ne maka kar ka ce ban gaya ma ba.
Ina gaya miki ba ƙarya nake ba, saboda tun baki kai haka ba, tun da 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 kina ƙarama, san ki ya ruɓanya a cikin zuciyata, ba zan taɓa iya rayuwa in babu ke ba. Ba wani ƙarya a wannan shafin da nake gaya miki. Kina ji?
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Aminullah ta tafi a gabana. Lalle wannan yarinyar ye lalle na ci uwar wannan abin.
Aminullah, kai din nake gani a gabana? Kai din ne a ƙofar gidanmu? Aminullah.
Ke ya isa!
Aminullah.
Aminullah ne dai da kika sani, ba wani ba.
Ko dai wani ne mai kama da kai yake min gizo, yake son ya haukata ni, na shiga uku. Ni na san daman ba kai din ba ne, wani ne daban.
Na zo ne da kashedi a gare ki, kuma ina buƙatar nutsuwarki.
Kunne na yana sauraron ka, kuma duk abin da zaka faɗa zan adana shi a cikin zuciyata.
Ina so ki sani, ko da na kasance mutum kamar kowa, kamar kowane ɗa wanda kowane mutum zai alfahari da shi a matsayin sirikinsa, ki sa wannan a ranki, ba zan taɓa zama miji a gare ki ba.
Saboda me?
Saboda ƙaddarar rayuwa da kuma tasirin rayuwa ta bambanta mu, Azima.
Aminullahi, ina da wani aibu ne?
Wannan ba damuwa ta ba ne, Azima. Kawai abin da nake so ki sani shine da ni da ke mun yi wa juna nisa. Ba na manta alkhairi, ba zan taɓa manta alkhairinki a gare ni ba, domin idan na manta dole zan amsa sunana da butula idan duniya. Ina neman alfarmarki, Azima, da ki rabu da Aminin Lahi, ki bi maganar mahaifinki, domin ban kasance kowa ba, haka zalika ban kasance dan kowa ba, kuma ina da yaƙinin cewa ko zuwa nan gaba ba zan taɓa kasancewa inda mahaifinki yake so ba. Da wannan nake miki sallama, sai wata rana, Azima.
Aminullah, da ka san yadda kake da tasiri a cikin zuciyata, da baka duba aibin mahaifina ba. To ina son ka ajiye wannan a ranka. Idan kai ne mafi munin aibu a duniyan nan, to kai nake so, kai zan aura. Idan kuma har ban same ka ba, to zan mutu. Idan kuma ban mutu ba, zan iya samun nakasar lafiya, ƙwaƙwalwa da gangar jiki.
Ma'ana zan iya haukacewa.
Wannan ba uzuri ba ne, Azima. Kin yi rayuwa kafin Aminullah, haka zalika ko ba Aminullah za ki ci gaba da rayuwa. Wannan shine gaskiyar magana.
Aminullah ya nufara da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Ina son ki sani, ki aiki da tunaninki da kuma hankalinki. Ki daina sa wasu wasi a cikin ranki domin kar ki bar damar da ta rage miki ta wuce ki. Ina son ki bar min Aminin Layi na har abada. Ni kuma duk yanda zan yi, zan yi ƙoƙari domin ki zama mata a cikin gidan nan. Ma'ana za ki kasance anta amarya a cikin gidan nan.
To in banda abinki, ina yarinya, me zan yi da tsoho? Ai yarinya sai yaro, saboda haka Aminu Lahi na wani na har abada.
Ya isa haka, dakata, kar kuma abin ya koma cin fuska. Banda kaddara me abban mu zai yi da ke? Kawai ina lallaba ki ne saboda ina ƙaunar Aminin Lahi.
Tuwon girma miyar sana.
Ina son ki sani, na baki kwana 3 da ki je ki tunani da hankalinki. Kar ki waswasi, kar zuciyarki ta gaya miki ƙarya. Aminin la nawa ne, idan kuma kin ce ba haka ba,
za ki gane da nake magana.
Jarabtawar
Azima, na san da cewa zafin kishi ne kawai na rashin Aminu Lahi. To amma akan Aminu Lahi, ni da ke mu zuba, sai dai wanda ya mutu.
Na san dai halinka baka san rauni ba. Aminullah baka zama macucin kowa ba.
Barka da zuwa.
Amintacce baka bar gabaran tuba ba.
Allah dai ya sa ba wani laifi ne ba.
Nagartaccen
Gaskiya ka yi laifi tunda ka hana zuciya ta sukuni. Gashi na zo ba tare da sanin ka ba.
To shikenan. Ina neman afuwa, a yafe mu.
Ina da maganganu da yawa a kanka, amma sai dai ina so kafin na faɗa, ina so ka buɗe zuciyarka da ni, kuma sannan ka rufe zuciyarka da ni.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Abin da nake so na faɗa maka shine na samu wanda nake so na aura. Kuma ba kowa ba ne face kai.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 Ga watan 12 zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi, zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina da sa'a kan lamarin nan naku. A duk lokacin da na fito neman ki kuma sai mu haɗu.
Na ga yanzu kika zo, gashi kuma na ga kina ƙoƙarin yanzu za ki fita.
Ka sami biro da takarda ka ringa rubuta lokutan fitar mu. Lokacin da aka yi albashi sai ka wanke ƙafa ka tafi banki.
Me yasa har kun tafi kuma na ga kun dawo? Ko wani abu ne ya faru?
Muna jin ki faɗa abin da kike son faɗa ko. Wallahi daga ganin ka baka da gaskiya.
Ba sai a yi hukunci ba idan ki tabbatar.
Sanin kowa ne cewa irin dambarwar da aka tafka da kuma tarka-tarkar da aka sha tsakanin wannan mata da mai gidanta.
Na yanzu ko na anjima, na gobe ko na jibi.
Kudindine da kuma babake da shi kadai irin almundahana da take masa. Wannan yasa muka kawo muku kashi na farko inda kuka ga inda aka dambarwa a cikin wannan katashirin mai suna Ranar Farko kashi na biyu.
Da na san ku 'yan iska ne, da ke da uwar taki da auren naki da ba zan yi ba, da gwara in je in sai lemon tsami in dinga sa ina kwanciya ta.
Ranar Farko kashi na biyu.
Umma, an dawo kenan.
Au, wai dama zargi kake yi kake zaune da ita?
Ai duk wanda kika ana yabansa to gaba ɗaya bai da laifi, amma Naja'atu gaba ɗaya katuwar karuwa ce.
Ranar Farko kashi na biyu.
Ya Umma.
Ranar Farko kashi na biyu zai ci gaba da zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Ranar Farko TV ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Kina tsoron Allah kuwa?
Shiryawa Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Ranar Farko kashi na biyu.
Shine za ka tafi can wajen wata matsiyaciya kai ta washe mata baki, ni kuma kai ta haɗe min rai?
Ranar Farko, matar ta ɗauko ɗawainiyarta, matar ta zo da sabon salanta, matar neman fita take yi. Menene mafitar? A ina za a ƙare?
Haka rayuwarka ta canja gaba ɗaya, har 'yan mata kake bi, ka zo ka bi matan aure, an yi ma a kaina na gani.
Ranar Farko.
Farko ta daban da ranar karko.
Wane ne? Sai a yi shi yanzu a gaban kowa.
Kotu na ce ka je ka ɗebo 'yan sanda ko? Ina za ka je?
Ciwo dai tsananin zagon ku sauƙi na samuwa, hakan shi ya saka muke talale da idan ruwa. Ba wata cuta mara magani sai dai mutuwa. Alhikima kuma karin da zafi ku yi mana inuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kasashen waje har gida kusa hanyo dariya. Tutar Alhikima tana
Aminullah